Assalamu alaikum wa rahmatullah, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani ne akan fassarar mafarkin kura. A duk wanda ya mafarkin kura, ya mafarki da kura, to zai faɗa, zai yi hudda da manyan mutane, zai kuma samu alkhairi, sai dai kuma za su dinga yawan faɗa da mutane. Sai ka gashi mutum uban gidansa ne ko ana hudda ta arziki, amma kuma gashi ba a jin daɗin hudda, amma ana samun alkhairi, ba wani fahimta. Sannan kuma ya kula ana shirin mai sata ko kuma a kauda mai da wani abu, a ɗan matsa mai zuwa wani waje ya nema ya rasa. Sai daga baya in yana da rabo, in kuma babu rabo sai ya rasa shi gabaki ɗaya. Sannan masu buƙatan fassarar mafarkinsu su ma za su iya tuntuɓar mu insha Allah, ko ta kira ko ta WhatsApp. Sannan kuma masu buƙatan fassarar tafin hannu su ma za su iya tuntuɓar mu insha Allah, za su iya tuntuɓar mu su gaya mana zananunsu ta WhatsApp, ta kira, ko kuma su kira mu ta WhatsApp, su turo mana ta WhatsApp, insha Allah za mu fassara musu abin da Allah ya sanar da mu. Sannan kuma masu buƙatan bincike akan aure, wanda yake buƙatan ɗan kasuwa da yake buƙatan ɗaukaka akan harkokinsa, to akwai irin matan da za mu iya gaya masa ya je ya nema, insha Allah zai samu ɗaukaka idan ya aura. Hakanan malami za mu iya gaya mai irin matan da idan ya nema zai samu ɗaukaka da ita. Hakanan mawaƙi za mu iya gaya mai irin matan da idan ya nema zai samu ɗaukaka da ita. Hakanan kuma wanda yake sha'iri, shi ma, hakanan mai aikin kamfani, hakanan ɗan siyasa, hakanan ma'aikacin gwamnati, duka duk wanda ya tuntuɓe mu insha Allah za mu iya gaya mai irin matan da idan ya nema zai samu ɗaukaka da ita cikin yardan Allah. Sannan kuma ga irin wanda an yi aure shekara da shekaru babu ci gaban rayuwa, insha Allah su ma za mu iya ba su mafita. Idan auren ne yake da matsala, to za mu iya kawo shawara ga yadda za a yi a magance matsala. Idan kuma wani abu ne danganci jifa ko sihiri da sauransu, insha Allah shi ma za mu iya ba mutum mafita a kai. Sannan kuma masu buƙatan aure shekara da shekaru aure ya ƙi yiwuwa, insha Allah shi ma za mu ba su taimako akan su samu miji na gari insha Allah. Kuma idan mijin ya zo, za mu iya gayan wanda yake mafi alkhairi. Sannan kuma masu buƙatar abun da ya danganci matsalan zaman aure, shi ma duk mai irin wannan matsalolin, insha Allah shi ma muna ba da taimako, kuma za a samu zaman lafiya da yardan Allah, ko mace ko namiji. Sannan kuma 'yan kasuwa da suke buƙatan abubuwa, ayyuka na ɗaukaka da buɗi, to insha Allah muna da su kala-kala da muke badawa. Insha Allah, na ci da kaza, na sha da madara, na ci da zakara, na sha da zuma, duk dai ga su suna. Sannan kuma akwai ɓangaren zobe wanda yake ɓangaren kariya mai aiki ɗaya, akwai mai aiki uku ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya, nau'in ɓangaren kariya da kuma nau'in ɓangaren buɗi dukka yana yi. Kuma bai da baya expire, sannan kuma bai da wani makari. Sannan kuma akwai na ruhani, shi kuma na kadimi kenan, wanda zai dinga kawo maka kwastomomi. Dai in kai ɗan kasuwa ne za ka samu shuhura a wajen kasuwanci, in kai malami ne za ka samu shuhura a malintanka, in kai mawaƙi ne haka nan. Duk dai sana'an da mutum yake, za ka ga baiwansa da fasahansa ya bambanta da na saura. Wassalamu alaikum warahmatullah.